Daga littattafai na Hausa.
Daga littattafan Hausa.
Mata da maza, sai ku zo mu jiya.
Daga littattafan Hausa.
Isa Abubakar Kyari ne. Daga littattafai na Hausa ku jiya. Shirin daga littattafan Hausa domin ku ne al'umma yau, sai ku zo ku jiya. Daga littattafai na Hausa.
Jama'a masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci. Marhaba bakalale da sake haɗuwa da mu ta cikin shirin na namu na Daga Littattafan Hausa. Muna karanta muku littafin 'Yar Tsakar Gida kashi na ɗaya wanda Zahra'u Baba Ya Kasai Mrs. Tijjani Shu'aibu Ringim ta rubuta. Habiba matar Hussaini Mai Kilishi da kuma Muhammadu Musini Cinda Hadari suka aiko da littafin domin karantawa ku masu sauraro. Idan masu saurare na biye da mu a karatunmu na baya, mun kwana ne a inda Hajiya Fati ta ringa ɗibgar lu'u-lu'u, inda lu'u-lu'un take ce mata, ki tuna Allah yana kishi na domin ni baiwarsa ce. Nan ta fashe da wani irin kuka mai ciwo mai tsayawa a rai ta ce, Hajiya ki taimake ni, ina da rauni, kina azabtar da zuciyata. To wani wawan duka ne dai ta ƙara kai mata da murciya, sai da kanta ya fashe ta yi waje da gudu, domin in Hajiya za ta yi gunduwa-gunduwa da namanta, Hajiya Rahama ko tari ba za ta yi ba, saboda tun wani lokaci da ta ƙwace ta da Hajiya Fatin ke dukanta ya zama rigima a tsakaninsu, inda Alhaji ya ba kowace hutu zuwa gidansu. Daga nan iyayenta suka yi mata wasiyar cewa ko kashe ta Hajiya Fati za ta yi, kar ta ƙara ce musu ƙala. Tun daga lokacin ko mai zai faru babu ruwanta, ta sa ido ta yi kallo. A nan muka tsaya muka kuma yi alkawarin ɗorawa daga inda muka kwana. Masu saurare, Assalamu alaikum, Isa Abubakar Kare ke muku lale marhabun ta cikin shirin Ku Dakace Mu.
Al'umma suna so ba na ware kowa, ‘yan goyin suna ji na ji suna faɗowa, ‘yan taxi suna ji na ji suna tashewa, har tsofi suna ji na ji suna yabawa. Isa Kare ya zo, ku gyara zaman ku mata.
To madalla, tana fita suka yi karo da Kawu Sufi ya zo ya daɗa yi mata murna, ya ga jini ya wanke fuskarta, ta gigice bata san kowaye ya riƙe ta ba. Ana haka Allah ya kawo mahaifinta Alhaji Ahmad, gaba ɗaya suka riƙe ta, ta rikice tana cewa, Allah ka ɗau raina in huta wannan musibar, ya zan yi, ba ni na halicci kaina ba, wayyo uwata kin cuce ni, za a kashe ni saboda kin samar da ni a wulaƙance. Ahmad wato mahaifinta ya ce, Sufi riƙe ta in ga waye mata haka. Yana shiga hajiyarsa ɗauke da muciya tana ta masifa, ya juyo ta biyo shi da gudu. Ko za ka rama wa shegiyar ‘yar taka ne? Eh, ya juya bai ce uffan ba, yana zuwa ya ga wayan har Sufi ya tafi da ita asibiti. Yana zaune suka dawo ya ce, Lulu, shiga mu tafi. Ya ɗauke ta sai gidansa Jan Bulo Kano. A falo suka same su suna kallo, ya kalli matarsa da ‘ya'yansa huɗu ya ce, Waila, ga riƙon lu'u-lu'u ya dawo gidan nan, ki riƙe ta kamar yadda za ki riƙe su maɗiya. Bata ce komai ba, illa iyaka dai kana ganin fuskarta, ka san bata ji daɗi ba, har a lokacin ajiyar zuciya take. Wayar bebi ta ƙara sogunta saboda ta saba da ita in sun je Gwale ta ɗauke ta ta ce, Baliya, ta kalli jinin jikinta da ya ɓata ta ta ce, ciwo. Ta kalli Rafi'a ta ce, hatsari kika yi ne? Na ga kin kace-kace da jini. Ga kai ya sha bandeji. Bariya ta ce, ko kuma jiki ne ya yi tsami gurin hajiyar Gwale ba? Ita dai bata tanka musu ba, da yake dare ya yi tana zaune falo ta idar da sallar isha, ta yi shafa'i da wuturi ta ce da Baɗiya, don Allah a ramin ƙur'aninki. Ni ba ni da shi, ke da aka ce kin iya rubuta shi da ka?
To me sai kin karɓi aro? Ta wuce ta bata waje, kawai sai ta yi bismillah ta soma karatu cikin kira'arta mai daɗi, tana karanta Baƙara. Gaba ɗaya suka zauna falo suna sauraron ta. Yau dai ba kallo suke ba, suna sauraron ta, sai da ta kammala ta yi addu'o'inta da ta saba, sannan ta nemi tsarin Allah ya tsare ta da dukkanin abin ƙi. Ɗaya bayan ɗaya suka fice daga falon, saboda haka sai ta nemi guri ta kwanta, bacci mai nauyi ya ɗauke ta, sai da ta ji kiran sallar wani masallaci cikin unguwar, sannan ta tashi ta yi alwala ta soma karatu daga inda ta tsaya har gari ya waye. Ta fita kicin, Momi ta samu da masu yi mata aiki suna aiki, ta durƙusa ta gaishe ta, ta juya ta gaida 'yan aiki. Iya Dela, tun da ta zo gidan cikin yaran gidan babu wanda yake gaishe ta sai dai in ita ta gaishe su, saboda haka sai abin ya burge ta, kai wannan yarinya da natsuwa take. Jiya sun saurari karatu mai daɗi, yau ma ita karatun yarinyar ya tashe ta. Da me zan taimaka muku? Lu'u-lu'u ta ce wa 'yan aikin. Iya Dela ta ce, haba uwar ɗaki na, duk jikinki ciwo ki aiki, ki bari kawai sai kin warke. Ta ce to, ta juya ta koma inda ta fito. Ta ji muryan abbanta, ta fito ta samu yana ƙoƙarin shiga ɗakinsa, sai da ta bi bayansa ta shiga tare da sallama. Ya kalle ta fuska ta yi suntum ya ce, Lu'u-lu'u, ya jikinki? Ta ce, Abba da sauƙi. Ta durƙusa ta gaishe shi, suka zauna tana faɗa masa abubuwan da ta samu da yadda bikin makarantar ya kasance. Ya ce, haba, me yasa baki yi min waya ba? Ko Ibrahim sai in sa yi miki komai in na zo na bashi. Yanzu ma kar ki damu, zan haɗa miki walimar da duk ɗan gata zai yaba. Ta ce, to Abba, na gode. Momi ta shigo ta ajiye masa abin kari, ya ce Lu'u-lu'u ta zauna su ci, ta zauna suka ci abin karin ita da abbanta. Misalin 11 ne Kawu Sufi ya zo, ta tare shi cikin farin ciki, shi ko duk tausayinta ya kama shi, ta kai shi sitrum suka gaisa, ya ce ta yi wa momin magana su gaisa. Mami ta ce ta shigo da shi. Kawu Sufiyar ƙasa ya gaida ita, bata taɓa ganinsa ba sai yau, sai ko labarinsa da take ji wurin Hajiya Fati. Sun koma sitrum, ta ce, Kawu ya su inna? Ya ce, Lu'u-lu'u, jiya ban yi bacci ba, tunanina shine ya zan fitar da ke daga ƙuncin rayuwa. Lu'u-lu'u, ina tausayin rayuwarki tun kina ƙarama. Hajiyarki ta bani amanarki saboda ta ce tana ganin gaba ƙila zumunci ya shiga tsakaninmu. Ta ce, Kawu Sufi, na rasa me na yi wa Hajiya ba ta ƙaunata. Kawu, abin da Hajiya ba ta fahimta ba, ni ban halarci kaina ba, ya zan yi da tsanar da take min? Sai ta saka kuka, ya ce, ki shiru kin ji? Sai ya sako ta hirar daban ya ce, ina kyaututtukanki? Ta ce, suna gurin Alhaji. Ya ce, anya kuwa jiya Alhaji ya halarci gurin nan, kuma ban ga abbanki ba. Ta ce, Abba jiya ya dawo, ko gidansu bai je ba, direbansa ya biyo da shi Gwale, shine ya tarar da haka. To Lu'u-lu'u, na san kina da haƙuri, kawaici, ki zauna da ƙannenki lafiya, da maminki, kin ji? Ta ce, to, insha Allahu da za su yi tur da ni ba. Ya ce, yawwa, yaushe ne taki walimar? Dama abin da na zo ji kenan. Ta ce, sai abba na ya sa min lokaci. Daga nan hirar tasu ta tsinke, ta fito ta raka shi ya ɗauki mashin ɗinsa ya tafi. Da yake hutun taktam suka yi, koda sun koma za su shiga SS2, su kuma ƙannanta SS1, suna makarantar Musa Iliyasu da ke titin Gwarzo, ita kuwa tana makarantar gwamnati ta Sani Mai Nagge. Saboda haka abbanta ya ce ita ma Musa Iliyasu za ta koma. Aimana Bashir ƙawarta sai da ta zo Jambulo gidansu sun gaisa, ta ce ta je gidansu na Gwale aka ce tana Jambulo. Na san halinki, gobe ne fa walimar. Ta ce, to insha Allah zan faɗa wa Abba zan zo. Sai ga su Maɗiya sun shigo, ta gabatar musu da ita, ita ma ta gabatar da su har Aimana ta gayyace su. Washe gari Hamisu direba ya ɗebe su zuwa gidansu Aimana. Gaba ɗaya wani riga da siket na material suka saka, baƙi mai duwatsu, ɗinkin ya yi daidai da jikinsu. Lulu saboda rashin sabo sai da ta ɗora after dress a samanta, sun yi kyau ainin. A gidansu da ke Sharaɗa ake walimar, ƙawayensu kowa ya halarta, haka 'yan ajinsu maza da mata har malamansu.
To ita ma Lu'u-Lu'u a ranar ta ba su nata card ɗin na walima, kowa ya ce zai zo. Da aka gama, direba ya ɗauke su zuwa gida. A hanyarsu ta komawa gida sun zo second gate a Jambulo za su shiga, sai suka ga wata 'yar maƙotan su Maɗiya, suka tsaya, ta shigo suka gaisa, ta ce, "La Maɗiya, baƙuwa kuka yi?" Suka ce, "No, sister ɗinmu ce ta dawo gida da zama, da tana Gwale gidan su babanmu." Ta ce, "Kai, kina da kyau, me sunanki?" Ta ce, "Lu'u-lu'u." Ta ce, "Kai, sunan ya yi daɗi, wato Maɗiya ku duk 'yan gidanku duk da a yake ƙarewa?" Suka yi dariya, ta kalli Lu'ulu'a ta ce, "Ina son ki Lu'ulu'u, da fatan za mu zama ƙawaye." Ta ce, "Insha Allah." Ta ce, "Sunana Jidda Mas'ud na Dabo, gidanmu yana kusa da gidanku, mu 'yan asalin Katsina ne, aiki ya kawo babanmu nan, ko da yake duk a nan aka haife mu, sai dai halayyar Katsinawa tana nan a jininmu." Hamisu direba ya yi dariya ya ce, "Jidda, me halayyar Katsinawan?" Ta ce, "Karamci mana." Gaba ɗaya ta ba da dariya, suka ajiye ta suka nufo gida, suna sauka za su shiga sai ga Kawu Ma'aru. Ta ce, "La kawu." Ya ce, "Har na gaji da jira ai." Su kuma suka ce, "Sannu da zuwa, sai mu koma ai." Ya ce, "To mu koma falon." Suka koma aka gaisa, aka shiga hirar waliman da suka je. Ya fito da hotuna da disc na CD ya ce, "Ga gudunmawa ta ta sauka." Suka shiga ganin hotunan wanda aka ɗauke su tare da sarki da gwamna da wani kwamishina da ya wakilci gwamnatin Jigawa da kuma wanda suka yi da Malam A. Ramalan da wanda suka yi da Gwani Lawi, sun burge ta don duk manyan mutane ne. Ya ce, "Albishirinki." Ta ce, "Goro." Ya ce, "Baba na sama ya sa a yi manyan waɗannan duk ya sa a falon shi." Ta yi tsalle sama ta ce, "Gida nawa?" Ya ce, "Huɗu ne." Ya nuna mata su Baɗiya, ta ce, "Wannan kwamishinan ya yi yaro da yawa, anya yana da aure kuwa?" Rafiya ta ce, "Allah kalli iri yadda ya miki da zai baki gift, anya babu wata a ƙasa?" Ta ce, "Ni yasu, ni fa talaka zan aura." A ranta ta ce, "Kai mai abin gori a jiki, ina kai ina auren 'yan special family." Rafiya ta ce, "Kai, har wannan aka yi babban kawu Maru?" Ya ce, "Ban da shi, na ga kina son hoton." Ta ce, "Wallahi kawu na hango wani abu cikin hoton, lawal ki bani shi." Kawu Ma'aruf ya ce, "Kawai in tafi da shi sai in wanko." Na kwamishinan nan ne Rafiya ta saka duk ɗin suna kallo, abin yana ƙayatar da ita. Ita kanta momi abin ya burge ta, ta ce, "To sai dai kuma a yanko muku fam makarantar za ku ringa zuwa." "Kai momi, har can ya kasai unguwar fa da nisa." Ta ce, "Shi ilimi ina ruwansa da nisa, a ƙafa za ku tafi, abin da direba ne zai kai ku." Ɗakin su ɗaya su uku, kowace da gadonta da sef ɗinta da madubinta, komai naka daban, kayan kallo ne dai da rediyo, kwata-kwata ba su da kula. In sun cire kaya Lu'u ke ɗebewa ta gyara gadon. Jidda Mas'ud na Dabo ta zama aminiyarta sosai, ita har ta doke Lu'ulu'a da 'yan ƙannanta. Ranar walima ta zo, aka zo aka saka rumfuna, aka jera kujeru, an gayyato shugaban makarantar, ɗalibai sun zo sosai, hatta ruwan da za a sha suna da yawa, take away har da jaka mai hoton Lu'ulu'u, ga hijab masu sunanta, ga t-shirt, ƙur'anai. Walimar ta amsa sunanta walima. Kuka Lu'ulu'u ta ringa yi da ta ga yadda gidan ya cika, wai duk saboda ita. Allah sarki mahaifiyarta, Allah duk inda take ka sa mata nishaɗi da tunanina a ranta.
Ya iya fidda siga kamar shi ya rubuto, wannan waƙar tashi ce mu taka rawar azanto, inda idan yana yi baya yin kwakwanto, madar mai rubutu Isa za ya furto.
Masu saurare, gashi mun gangaro da karatu, amma lokacin da aka ɗebaro shirin ya riga ya ɗaga mini hannu, don haka tilas na ja birki na ɗiga aya nan. Ranar Alhamis idan Allah ya kai mu da misalin ƙarfe 7 na yamma za mu ci gaba da karanto muku wannan littafin na 'Yar Tsakar Gida kashi na ɗaya, wanda Zahra'u Baba ya kasai Mrs. Tijjani Shu'aibu Ringim ta rubuta. Habiba matar Husaini mai kilishi Kefi da Muhammadu Musini Tunda Hadari suka aiko da littafin don karantawa ko masu sauraro. A madadin hukumar gudanarwar tashar MBS, naku na yau da gobe da jibi, amma fa duk cikin yardan mai duka, Isa Abubakar Kare nake muku fatan alkhairi.
Isa Abubakar Kyari ne. Ke ma ki zo ki jiya, kai ma ka zo ka jiya. Faɗakarwa har nishaɗantarwa.
Ku zo.